Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darul Ulum wa Tatbiq da ke AB10 Kagoro Close, Sabon Garin Tudun Wada, Kaduna, Nigeria, ke gabatar muku da.
Akwai guguwa kala daban-daban masu ƙarfi da suke wato kaɗawa a cikin Najeriya, kuma yawanci matasa su take ɗiba. Kusa akwai wata matsala da take faruwa, matasa da suke tasowa a halin yanzu, har ma wayanda Allah ya musu gaman katar da muwafaka suka fahimci sunna, to da dama daga cikinsu ba su san irin gwagwarmaya da ƙundumbala da ɗauki ba daɗi da aka yi a baya ba kamin ita sunnar a sama mata gindin zama a nan Najeriya. To yana daga maganganu na hikima da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi, yake cewa yushaku an tunqaba ural islam urwa ba'da urwa idza dakhala fil islam man la ya'rifu al jahiliya. Duk lokacin da waɗanda ba su san jahiliya ba suka shigo cikin musulunci, to a wannan lokacin ne ake samun dama da ake wa musulunci illa. Saboda shi wanda bai san irin jahiliyar da aka keto a baya ba, matashi da yake tasowa, to ba zai gane kima da tsada da sunnar da take hannunsa take da shi ba. Al'ada ce duk mutumin da ya mallaki wato gari ba tare da yaƙi ba, to ya miƙe garin an masa barazana abu ne da yake da sauƙi. Wannan yasa hatta a siyasance in ka kalli ƙasashen duniya gaba ɗayansu, za ka ga duk ƙasar da ta samu ‘yanci a cikin sauƙi, hatta wannan ba ma gujiyar demokuraɗiyyar, duk wurin da haka kawai aka kawo musu demokuraɗiyyar suka karɓa, to za ka ga sunan demokuraɗiyyar kawai ake faɗa musu a baki, amma da ita ake amfani a murƙushe su. Amma ƙasashen da sai da aka yi bala'i sannan suka samu ‘yancin kansu, to za ka ga gwamnati dole sai ta yi abin da ya dace a ƙasar, baka isa kuma ka zo daga baya ka musu abin da ka ga dama ba. Yanzu ku ɗauki misali kamar South Africa, ƙasar da sai da aka yi bala'i aka nuna musu wato wariya ta launin fata, aka kama irin su Nelson Mandela da abokanansa aka ƙaƙaba a kurkuku, yayi shekara 27 a gidan kurkuku. A wannan shekara 27 an kai matsayin da ko mota bature da bakar fata ba za su shiga ɗaya ba, motar bakar fata daban ta bature daban. Ko kirista cocin da bature zai je baki bai isa shiga cocin ba a kiristancan ma. Restaurant da bature zai ci abinci baki bai isa ci abinci a wurin ba. Wato baƙaƙe an ɗauke su kamar dabbobi da awaki, kusan haka suke a cikin ƙasar. An kashe wasu, an sa wasu a kurkuku. Daga baya baya an karɓi gwamnatin ƙasar. Cikin 'yan shekaru kaɗan za ka ga abubuwa da dama a irin ci gaban duniya sun yi irin wannan ci gaban duniyar, don sai da suka sha wuya suka samu 'yancin. To wanda zai zo kuma dutsiyarsa sai ya yi abin da ake so ya yi, bai isa wa talakawa abin da ya ga dama ba. Amma Najeriya kuna bacci aka kakaba muku ita, ko ba haka ba? Shi yasa duk wanda ya zo ya hau, tunda ba wahala kuka sha ba, haka nan ne kawai aka zo aka ce gashi kuka karɓa. To duk wanda ya zo da sunan demokuraɗiyyar abin da ya ga dama zai sai ya ta murƙushe kanku, yana danna kanku, yana shaƙe muku ya kuma ya kwana lafiya. Giran ɗinku na asibiti matsiyaci ya sace, giran ɗin makaranta ya cinye, haƙƙin almajirai ya murƙushe, haƙƙin dattawa ya danne, haƙƙin matasa, haƙƙin matan aure na kutare da makafi. Ko babu wanda zai yi magana, ko ba ka ake a Najeriya ba? Me yasa ba wanda zai yi magana? Dama a arha aka samu. To ko ma menene a wannan na baku misali da siyasar duniya ce ma kawai. To hatta sunnar haka take. Yanzu irin su dokta da suka sha gwagwarmayar sunna da maluma mai irin su Sheikh Rabi'u Daura da sauran irin manyan maluma namu na sunna irin su Sheikh Yakubu Musa da sauransu, wa'anda wasu an kai su kurkuku, wasu an ɗauki matakan kashe su, ba irin bala'in da ba a yi ba kamin su samu me, kamin su samu sunnar. Ai da wahalan gaske ka iya zuwa da wata dabara yanzu da zaka iya karɓe sunna daga hannunsu. Yanzu dokta wani wayo za a iya maka zuwa ƙwace maka sunna? Ai ba zai yi ba. Ko dai a yi sunnar ko a mutu, cikin biyu a zaɓi dai kawai abin da za a yi kenan. To amma matasa da suke tasowa, wanda ya tashi ne kawai ya ga sunnan lafiya kalau, an yi masallatai, an yi makarantu, mota da lasifikar wa'azi tana iya zagaye cikin garin Kano ta dawo lafiya. To shi bai san irin bala'in da aka yi kamin sunnar ta karɓu ba. Wannan ya sa a raba shi da sunnar abu ne da yake da sauƙi ƙwarai da gaske. To wannan ne dalilin da ya sa wato na ce matasa wato su ne waɗanda za mu tattauna a kansu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Daga cikin guguwa Take kaɗawa yanzu a cikin wannan ƙasa, take kuma wato ɗibar matasa, kuma ɗiba da gaske. Akwai wacce da sunan duniyanci ne take ɗiban matasa, akwai kuma wacce da sunan addini ne take kwasan matasa. Idan na ce akwai wacce da sunan duniyanci take kwasan matasa, kamar irin wasan kura da 'yan demokuraɗiyya suke yi da matasa. Matasa wato aka mai da su wato abin da 'yan siyasa ke cewa tsuntsayen Shehu. Duk ɗan siyasan da zai tafi kamfen, su wane ne za su yi ta bala'i sai ya kafa gwamnati? Matasa ne. Amma daga ran da ya hau zai sake waiwaiwa ya kalle su? Daga ran da ya hau kuma ya riga ya gama da ajandar su. Aka mai da su kawai iya abin da za su yi shine a ba su ƙwaya su sha. Tun ana shan ƙwayan ma aka koma ana shan sukur dayal a masa mis da alabukun. Aka wuce wannan aka dawo shan bula da ashana, aka dawo shan ruwan kwata a masa mis da kashin kadangare, aka dawo shakar tururin juji da shakar tururin masai da shakar kwartin fulut da shakar fetur da shakar shalisha da bala'i iri-iri dai na sai an bugar da su an mai da su abin da aka mai da su. Yadda 'yan siyasa suke yin amfani da matasan kenan. A lokacin da suke wannan gwagwarmayar ba za ka ga ɗansu a cikin wannan harkar ba. Duk gwagwarmayar da ake a Najeriya ba za ka taɓa ganin wani ɗan takarar sanata ɗansa ya shafa wa fuskarsa shuni, ya ɗauko barandami yana bin shi a baya yana ko za a mutu sai babana ya yi. Kun taɓa ganin wannan? Akwai wani gwamna da ya taɓa fitowa kamfen kuka ga an shafa wa fuska shuni an biyo bayan shi? ‘Ya'yan wane ne ake amfani da su? ‘Ya'yan talakawa ake amfani da su. In ciyaman na local government ne dai ‘ya'yan talakawa wa'annan matasan su ne wa'anda ake amfani da su. Wannan guguwa ce da takan ɗebi matasa da sunan duniyanci. Irin bala'i da matasa suka shiga a halin yanzu. Maganar wasan ƙwallo yadda ka san a Sahihul Bukhari aka gani. Wai har an kai matsayin da idan za a yi bol tsakanin Arsenal da ko Manchester United ko da Barcelona ko da wani team, wai matasa za a yi karo-karo, wai a sai rago a yanka, wai a yi addu'a. Wasu wa'annan 'yan goyon bayan Barcelona ne, Allah ya sa Barcelona ta ci. Wato wa'annan su dakarun ba Ronaldinho kariya da mukarrabansa ne, kuma musulmai ne. Wa'annan su kuma 'yan wato ainihin 'yan Arsenal ne ko 'yan wane ne, kuma matasa ne. Za ka ga matashi duk 'yan wasan da ke Najeriya nan babu wanda bai san shi ba. Amma inda zai baka tausayi shine ko 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ƙirga sunansu ba. Wani kuma za ka same shi a shi makaɗan duniyar ne suka kwashe shi. Shi 24 hours bai da lokacin sauraron Alƙur'ani mai girma. A motarsa in ka samu kasa 100 a ciki babu kasa ɗin wa'azi a ciki, babu na karatun Ƙur'ani. A'a, daga ƙasar ɗin Michael Jackson ko abin nan John Williams ko wani ƙasar ɗin Sonal Dion ko ƙasar ɗin 50 Cent ko Asha ko abin nan Kelly ko Billy ko wani ɗan banza ko sai ka samu irin wa'annan kuma shi wa'anda wato shi kuma su wa'annan kuma shi kuma su ne yake ainihin wato yake ainihin bautawa. Idan da zaka tambaye shi sunayen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san su? Bai san su ba, amma ya san Rihanna, wata 'yar wasan kwaikwayo ce. Ya san abin nan Mary Cray, wata shahararriyar makiɗiya ce, wancan ma wata shahararriyar makiɗiya ce, ya santa. Ya san Sonal Dion, zai faɗa maka track ɗinta I Am Alive ya taɓa zama best a duniya. Dukkan wata fitsararra a duniya ya santa, amma da ka tambaye shi wani abu da ke da alaƙa da addini, mata da suka yi wa addini hidima, wace ce Nusaiba, sai ka samu bai santa ba. Wace ta riƙe takobi ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya a yaƙin Uhud, amma bai santa ba, bai ma taɓa jin sunanta ba. Idan ka tambaye shi wace ce Kansa, bai ma santa ba, bai taɓa cin wacce ta zama shahararriya a zamanin jahiliya ta zama shahararriya a cikin musulunci, bai santa ba, bai san matsayinta ba. Dukkan wata mata, wata gwarzuwa da zaka kira bai santa ba, amma da ka kira wata gwarzuwar yar duniya ya santa ko bai santa ba? Ya santa. Zai baka tarihinta, zai faɗa maka track ɗinta wanda ya fi tsada. Idan yar wasar kwaikwayo ce, wani fim ɗinta ne ya zama hit, duka ya sani ko daga ina ta fito a duniya. Amma idan da sunan addini ne wannan bai sani ba. Shi kuma sai ka samu akan wannan zai ƙara rayuwarsa yana ta wanta garariya. Abin da kawai nake son nuna mana shine akwai guguwa tana nan kala daban-daban da take kwasan matasa, amma irin wayannan da sunan duniyanci ne zalla take ɗiban su. Akwai kuma wasu da suke ɗiban matasa ɗin, su kuma da sunan addini ne suke kwasan matasa. Ya da sunan addini? Ka ɗauki misali kamar Shi'a, wacce take kaɗa ƙararrawa a cikin ƙasa, take ɗiban matasa ba ji ba gani.
Ita kuma da sunan menene take ɗiban matasa? Da sunan addini take ɗiban matasa. Musamman a rashin sa'a matashin bai karatu, wato aƙidarsa da sunnar tasa bai ɗaure ta a jikin turke na ilimi ba. Wato shi dai kawai ya fahimci sunna, yakan ɗan samu kasan na malamai dai kaɗan haka ya ji, amma dukan majalisai na ilimi na maluma inda ake sa littattafai a kama hannunsa a ɗaure shi a jikin dalili, a nuna masa karatun da adireshi da lambar gida da layi da kwatas da komai, a nuna masa inda asalin magana take, sai ka samu shi a nan gurin permanent absentee ne, amma kuma yana kiran kansa ya gane me? Ya gane sunna. Da za a yi sallah a masallaci, ana yin sallama liman ya waiwayo ya ɗauko Bulugul Maram ko Fatahul Majid ko wani littafi zai karantar, yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shi zai fara tsallakawa waje. Kaga wane ne shaitanir rajim kenan? Shine shaitanir rajim. To musamman idan aka samu irin wannan matashin, shine wanda ya fi sauƙi ƙwarai da gaske aƙida ta shi'a ta kwashe shi. Ita bala'in shi'a shine aƙida ce da ke cike da zunzurutun yahudanci a cikinta. Yahudanci wato shine ya ainihin wato haifar da shi'a, saboda wanda ya fara dasa aƙidar shi'a a duniya, Ibnu Saba, ba yahude ne ko ba yahude ba ne? Ba yahude ne, cikakken ba yahude. Da ya ga fada da musulunci daga waje ba zai yiwu ba, sai ya shigo cikin musulunci. Bisa wannan ne ya bayyana musulunci akan harshe, ya shigo da dasisa ta yahudanci a cikin me? A cikin addinin musulunci, domin a yi musulunci kafar angulu. Shine wanda ya fara da'awa ta imamantaka ta Sayyidina Aliyu radiyallahu an, cewa ya gani a cikin Attaura kowane annabi yana da wanda yake yi wa wasu ci bayan mutuwar shi. Yace shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya yi wa wasu ci shine Sayyidina Aliyu, amma sahabbai sun murƙushe wannan da ƙarfin tsiya. Da wannan ya fara shigowa ta wannan hanya ne ya fara tun yana daga wasi aka ɗaga darajar Sayyidina Aliyu, aka bashi daraja ta annabtaka, aka sake ɗaga darajarsa aka bashi daraja ta allantaka. Wanda ya fara shigo da aƙida ta shi'a a cikin addinin musulunci wane ne? Ba Yahude. Shi yasa idan ka kalli aƙidar shi'a daga samanta zuwa ƙasanta, zaka ga wato yahudanci ne zallarsa zunzurutunsa a ciki. Wani zai ce ta ina aƙidar shi'a ta zama yahudanci? In Allah ya ji a cikin daren nan sai kun gane aƙidar shi'a yahudanci ne da ƙarfin Allah madaukakin sarki. Sai kun gane yahudanci ne yake tafiya da kafarsa.